Da girman Allah, yanzu labarin da ake a duniya ko?
Eh.
To gilas ya fi mota tsada. Akwai wanda ya sai da mota sai siyo gilas, nake gaya maka.
Ai yaron ya kira ruwa. Dan yanzu kaga wai wace mota ce ba 206 ba ce?
Ita ce, ita ce.
To yanzu idan ka je ƙofar ruwa, gilashin wannan motar akalla ya kai kusan 300,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai wani gilas na mota ya fi mota, gilas kawai ya fi mota tsada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wanda ya kashe ɗan shi saboda gilas.
Ya
Na rantse da Allah Akwai wani shi abun nan ma, gilas ɗin ma da ya fashe, gilas ma ya fi motan tsada.
Gilashin mota.
Siyowa ya yi aje, sai daga baya ya samu kuɗi ya siyo wani sabon mota ya ƙara sa gilas.
Kuma ya yi dabara.
Amma ji la ilaha illallah.
Amma yanzu dan Allah Dan annabi, yanzu wannan yaron, ai kowanne yaro ne wannan ya ci.
Wallahi kakka yadda sai an biya ka, wallahi sai an biya ka, kakka yadda, wallahi sai an biya ka.
Ka duba dan Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai me yake faruwa ne?
Wallahi wani yaro ne je jefa ya rangada gilas a cikin motar nan ya dawo.
Aka fasa gilas. Alhaji, wallahi karka yadda. Idan ba haka ba Allah ya tsina, karka yadda. Ka je ka kama uban mutum sai kaga abin da ya ture buzu naɗi. Yadda gilas take tsada. Yadda gilas take tsada ya fi mota tsada. Wallahi karka yadda kar
To kai da kake wannan surutun, ai baka san wa ya fasa gilashin ba?
Wai wa fasa gilas ɗin?
Yan biyu ne fa.
Eh?
Yan biyu.
Wasu 'yan biyu?
Yan biyu naka.
'Yan biyu.
Ɗaya mai rankwalelan kan nan daga cikinsu, ai ya fi kowanne fita. Shi ya wulwulo jifa. Zai jefa ɗan gidan wannan alhajin na makotanku. Kawai na gaya ma ya rotsa gilas ɗin motar.
Wai wasu 'yan biyu?
Yan biyu dai naka ɗanka. Amma dai in fito ma a mutum.
To daman abu ya sha rana ba dole ya fashe ba.